To malam, da yake akwai wani mu shiga ga tambaya ta gaba cikin darasinmu da ya gabata.
Na'am.
Ko yanzu gashi mun shigo sabuwar shekara. Ga tsari na zamantakewar mu ta ƙasa, zaka ga yau an wayi gari, musamman dai kusan duk mutane na ta yi mutane fatan alkhairi. Allah ya sa shekaran da muka shiga ta kasance mafiya alheri akan shekaran da ta gabata.
Na'am.
Ya kake kallon irin wannan fatan alkhairi Na sabuwar shekara.
Na sabuwar shekara? Ai mutane ne, Malam Abubakar, ba sa duba. Ai wannan shekara ta lura ne da rana. Ita kuma shekarar Muharram ta lura ne da wata. Da Ubangiji ma ya tashi gaya mana shekarun da Ashabil Kahfi suka zauna, sai ya yi amfani da duka biyun. Amma wanda ya fara amfani da ita ma na rana ɗin, wato na wanda yanzu ake amfani da Janairu, Fabrairu har zuwa Disamba, ya ce wa labithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina. Su mutanen kogon nan Ashabul Kahfi sun zauna cikin kogon su ne shekara 300. Wato wannan a lissafin Janairu, Fabrairu kenan. Sai ya ce wasdadu tis'an, amma su kuma Laraba sun ƙara tara, ma'ana a nasu lissafin. Lissafin Muharram, Safar, Rabiul Awwal zuwa Zulhijja. Domin dalili, a duk shekara 33 na Janairu, duk shekara 33 na Janairu, Fabrairu, wato abin da ake kira shekara rana, to ana samun ƙarin shekara ɗaya.
Duk shekaru 33.
Eh, wato duk shekara 33 na lissafin Janairu, Fabrairu, to ana samun sai ya zama daidai da shekara 34 ne a lissafin Muharram, Safar, lissafin hijira kenan.
Janairu.
To kaga in ka ɗauki shekara 300, a shekara 100 33 uku nawa ne?
Na'am.
Kaga 33 uku so uku ba a iya samu a cikin 100. To 300 uku so uku nawa? Tara.
Uku, tara.
Wasdadu tis'an, sun ƙara tara. Da haka wato kuskure ne mutane, kalandar mu ce. Wannan kalanda ta Muharram, Safar ba a fara amfani da ita ba sai lokacin kalifancin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Sai da ya shekara ya yi wata 7, wata 17 yana kalifanci, sannan ya tara taron sahabbai ce ya kamata mu riƙa amfani da kalanda wacce take za mu riƙa gane ana aiko mana da wasiƙu sai a ce Muharram, Muharram misali, ko Zulhijja, Zulhijja na wace shekara? Ba za a gane ba. To suka samu ittifaki akan cewa a yi amfani da hijirar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan Qur'ani ne fa. Walabisu fi kafin thalasa mi'atin sinina.
Wasdadu tis'a.
Wasdadu tis'an. Wannan a lissafin su Ashabul Kahfi sun zauna ne? Kaga Allah ce bai ce suka ce bai ce sun zauna. Wala bisu fi kafin salasa mi'atin sinina. Sun zauna a kogon su shekara 300. Amma da ya zo na Muharram na Laraba na lissafin ya ce wasdadu tis'an. Sun ƙara tara. Wato a nasu lissafin, tunda ita shekarar shamsiya, wato shekarar Janairu, Fabrairu, tana da kwana 300 ne da 65 da awa 6.
Da awa 6.
Eh, da awa 6. Shine shekarar Janairu, Fabrairu ta ƙare kenan. To saboda haka wannan shekara da ta shigo sabuwa shekara ce ta kowa. In mutum ma ya ce ba zai lissafi da ita ba, to ai mahalicin shi yayi da Allah kenan. Suratul Kahfi. Solar kalanda da luna kalanda. Wato kalandar lura da rana da kalandar lura da tafiyar wata. Shine na hijira.
To amma malam, me yasa a hanyar makarantu ko kuma na san dai gaskiya daga darasin mu ɗin da ya gabata, malamai da dama kamar ina ganin kamar ka buɗe idon su cewar dan akwai wani matashin malami mun yi darasi da shi a nan, ya ce gaskiya ka buɗe kwakwalwarsa cewar bayan fahimta addini bari ya tsaya ya ƙara fahimta wasu abubuwa za su ƙara nurar da shi zuwa ga addini ne. Tunda kaga yanzu wannan bayan da ka fito da shi, in ba malami yana da lura sosai ba, kowane ne Allah zai fahimta da shi irin wannan fahimta ba. To malam, yanzu kenan zaka iya cewa dan uwanka Happy New Year kenan.
Sosai. Ai shekarar ka ce, tun daga shar Ubangiji ya lissafi da ita.
Na'am.
Shekara ka ce, kuma ka ji ba saboda mu'ujaza da karama ta Qur'ani. Shine ba gardama. Yau nawa ga wata?
1 ga watan Janairu. Duk duniya yau wanda ka tambaya zai ce maka 1 ga wata. Mu da kurkusa yau duk Kaduna, mu da kurkusa yau duk gidan na wanda ka tambaya yau nawa ga wata, zai ce ma 1 ga watan Janairu. Don ka ce mai yau nawa ga watan hijira, mai zai ce ma? Wannan zai faɗi nashi daban, wancan zai faɗi nashi daban. Da haka yanzu in aka gayyace ka ɗaurin aure, aka ce maka Malam Bakar, wannan ɗaurin aure za a yi shi 15 ne ga watan Rajab, to karanta ka rasa ɗaurin auren, domin kila in ka je su a wurinsu tun jiya ne 15 sun ɗaura aurensu, kai kuma naka lissafin yau 15 ne. Amma aka ce maka za a yi ɗaurin auren nan 20 ga watan Nuwamba, in ka je za ka samu kowa ya yi ittifaki yau 20 ga watan Nuwamba.
To me yasa ku a ɓangaren musulmai ba za ku ittifaki akan naku ba?
To ai ya danganci ne, wannan kaga duba wata ne. Duba wata ne. Wannan ko yana tafiya ne da kewayawar da duniya take wa rana. Ka san ita rana ita ce a tsaye, duniya tamu ita ce take kewaya ta. Amma ba ma ganin haka ne saboda girman rana ya yawa. Rana ta fi duniyan nan girma sau fiye da 300,000.
Rana wannan da muke ta fi duniya girma.
Wannan rana da kake gani Ta fi duniyan nan da muke ciki girma fiye da su 300,000. Shi yasa yanzu in ka ji ai rana ta faɗi, to a garinku ne ta faɗi. Yanzu ta faɗi, yanzu misali ta faɗi ƙarfe 7 a nan Najeriya. Ko? To yanzu in ka bugawa wanda yake Washington DC, shi yanzu ƙarfe 2 ne na rana. Ƙarfe 7 a nan Najeriya, to ƙarfe 2 ne a Washington DC. Kaga shi yanzu rana. Shi yanzu yana tsakiyar rana.
Tsakiyar rana.
Mu kuma misali kamar ƙasar New Zealand tana gabanmu da awa 11. Yanzu ƙarfe 12 na rana a nan Najeriya, su kuma ƙarfe 10 na dare ne a New Zealand. Kaga su tuni ranar ta faɗi, hawa na bacci ya kwashe shi ya shiga nishadi. Mu kuma yanzu muna mene? Muna ƙarfe 12. So da haka in ka ce ranar ta wato inda mutum yake ne ta faɗan masa.